Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na 20. In dai ya bincika ya tarar ba ta da gaskiya, to la shakka fa kashinta ya bushe. Ta ruwan sanyi yake ma hukuncin da za ka raina kanka, babu duka ba zagi ba baƙar magana. Ya jiyo ya dibi Salima da jikinta ke rawa, sai kawai shi ma ya kewaye ta ya shige nasa part ɗin. Kwana 3 tsakani ya kama ƙarshen wata ne, kamar yacce ya zama al'adar gidan fita siyayya a irin lokacin don sabunta abubuwan buƙata na amfanin yau da kullum. Yau ne za su yi fitar farko tun bayan dawowar Salima gidan. Fadila ta shirya cikin shigarta ta bare-bari tana nannaɗe cikin lafayarta, ta kammala komai ta kira Umminta don su gaisa. Hira suke sosai ta jiyo tashin hon ta tabbatar Aliyu ne don bai son jira, kuma baya jira. Saboda haka shi ma bai bari a jira shi. Ta yi saurin maƙale wayar a kafaɗa tana ci gaba da hirarta da Ummin. Ta sa ɗayan hannunta ta ɗauki jakarta ta sa makulli ta kulle sashin. Ta ƙarasa jikin motar tana sallama da Ummin. Ta ciro wayar daga kafaɗarta tana kashewa. Sai ga Salima da Samira tamkar an jeho su. Kowacce na ƙoƙarin buɗe gidan gaba ta shige, don ba don Fadila ta yi azamar matsawa ba da da ita za su yi awon gaba. Ta rufe bakinta da tafin hannunta, dariya na shirin suɓuce mata. Cikin zuciyarta tana cewa sunan wani fim ƙauyawa. Allah ka yi mana maganin wannan, ai kishin jahiliyya ne. Allah ya sawwaƙe, ta ce ta buɗe gidan baya ta shiga, tana kallon dirama. Aliyu ne ya juyo don ganin me ke faruwa ake shirin cire masa hannun mota. Cikin tsawa ya ce musu, "Ku matsa masa daga jikin mota." Bai wata wata ba ya figi motarsa ya bar su a gun sake da baki. Gudu yake zubawa abinsa bisa dukkan alamu ransa ya ɓaci. Duk sai Fadila ta yi tsuru-tsuru don da irin wannan gudu da yake zabgawa gwara ya sauke da salin alin. Ƙi ta ji ya taka birki ya gangara gefen titi ya faka motar. Cikin shaƙaƙƙiyar murya ta ji ya ce, "Fito ki dawo gaba don ni ba direba ɗin gidanku ba ne." Ba ta ce kanzil ba ta dawo gaban. Yanayin zaman ya yi wa Fadila kusa sosai. Mayen turarensa ya soma raba mata hankali. Lissafinta ya soma ƙwacewa. Take kasala ta saukar mata. Wani shauƙin Aliyun ya mamaye ta. Duk da a zahiri idan ka kalle ta za ka yi tsammanin ko inuwarsa ba ta gabanta. Sun isa Shoprite inda suka saba siyayyar duk ƙarshen watan. Ta san tsarinsa bai shiga, yana tsayawa ne a waje ya yi zamansa cikin mota. Da sun gama siyayyar a yi masa total a turo masa list da amount. Da yake yana harka da su, akwai kamfaninsu da ke Indiya, wanda akwai hulɗar kasuwanci a tsakaninsu. Kina da minti 20, idan kika gota haka so sai ki nemi motar mai da ke gida. Ta jinjina masa kai duk da idan da sabo ya ci a ce ta saba, don duk sanda ya kawo su mintuna 20 ɗin yake ba su, ba sa ko ɗarawar domin dukkaninsu sun san halinsa, yana iya tafiyar shi. A natse ta shiga ta duba muhimman abubuwan da take buƙata don tana lissafin jibi ita za ta karɓi girki, duk da ba wani tsiya ba ne a ciki banda tsabar bauta ta gyare-gyare da dafa masa abinci, wanda sau da yawa tare suke cinyewa da Samira da Salima. Sukan daidaici lokacin cin abincinsa ne su shigo da nufin sun zo taya shi hira, sai kuma su taya shi lamushe abincin. A gurguje ta kammala zaɓar duk abin da ta san ba ta da shi. Ba wani kaya ne mai yawa ba tunda ba ta iya gama amfani da siyayyar tsohon wata ba, suke sake sabuwa, sai dai ma wani abin da ba ta da shi. Sai ta soma ɗibar wa Samira da Samira abin da ta lura sun fi siya yawancin lokuta idan suka zo. Allah ya taimake ta minti 18 ta gama komai. Ta riƙe leda da ya ragowar aka biyo ta da su. Tana fitowa suka yi kaciɓis da shi yana tsaye a hanyar wucewar tata, shi da wata matashiya wadda aƙalla shekarunta ba za su gaza 26 ba. Abin da ya ba ta mamaki shi ne ganin hawaye bibbiyu bisa fuskarta. Ta maida dubanta gare su a karo na biyu daidai lokacin da Aliyun ya nuna ta da yatsansa yana cewa, "This is the last warning da za ki sake bi na wani guri, ki kama kanki tun kafin ya gudu ya bar ki, sannan ki mutunta kanki." Sai ta ga kawai ya sa hannu ya rungumo ta kafaɗarsa, sassanyen ƙamshinsa ya buwayi hancinta. Suka bi ta gabanta suka wuce. Cikin mamaki Fadila ta waiwayo, still tana tsaye tana bin su da kallo, hawaye na bin fuskarta.
Ta sake fashewa da kuka a guje ta nufi motarta ta faɗa ciki. Dab da za su ƙarasa cikin motar wacce tuni an kammala zuba kayan ta ji ya ture ta daga jikinsa. Ta tsaya a baya sai da ta bari ya yi gaba sannan ta biyo shi. Zaman kurame suka sake yi cikin motar har suka isa gida. Ta kammala shirin barcinta ta sanya night gown sannan ta ɗora dogon hijabinta mai hannu da ya sauka har saman ƙafafuwanta. Sannan ta kwashi ledojin da ta yi wa su Salima tasu siyayyar, ta nufi sashinsu. Sai dai ta tarar dukkaninsu ba sa nan, don haka zuciyarta ta ba ta amsar ba za su wuce sashin Aliyu ba. Can kuwa ta tarar da su kowacce ta ɗibi fushinta a kan ya wulaƙanta ta, ya tafi ya bar ta, ta je masa da shi. Ba su san ya fi su fushin ba, don haka ci kanki bai ce musu ba. Ya watsar da su a falo ya shige ɗakin barcinsa ya shiga wanka. Sun sani ba wacce ta yi gigin bin sa ciki tunda suka ga ya yi musu banza, to shi ya sa suka jibge falo zaman jiransa. Har ya fito ba wacce ya kalla ya haye dining yana fama da girkin Salima wanda farar shinkafa ce tsura babu salad ko kabeji, bare a kai ga batun nama. Cikin ƙufula ya kira sunan Salima da suke zaune suna fama da 'yar harare-harare. Bisa kansa ta tsaya ita a dole wacce aka yi wa laifi ta ce, "Ga ni." Ya ɗora gwiwar hannunsa saman tebul ɗin ya haɗe yatsunsa cikin juna, ya ɗora haɓarsa a tsakiya sannan ya kalle ta ya ce, "Sau nawa nake gaya miki ba na son abinci haka? Ko kayan cefanenki sun ƙare ne ko sun ƙare ba za ki iya sanar min ba kenan?" Ta taɓe baki ta kawar da kai ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ɗan yi shiru ya dafe kansa kamar ba zai ce komai ba. Har ga Allah ba don yunwa ba bai ga dalilin da zai sanya shi cin wannan abincin ba. Ya shiga tuna irin ɗanɗano mai gamsarwar da yake samu duk ranar girkinta. Ya ɗago kai ya buɗe firij ɗin. "Ki buɗe firij ɗina ki ɗebi kabeji da kukumba ki yanka min ki haɗa min da dafaffen ƙwai, tunda yau ban isa na ci nama ba." Ba tare da ta amsa ba ta juya. Da sallamarta ta shigo falon sam bata ma lura da shi ba bisa dining ta ɗan ɗora murmushi bisa fuskarta. Salima ce ta amsa sallamar ita ma ciki-ciki kamar wacce aka cusa wa tsumma a baki. Ta ƙaraso gabansu ta dire wa kowacce ledarta a gabanta. Tana cewa, "Sannunku, ga siyayyar ku nan, Allah ya sa na haɗo muku da abubuwan da kuke buƙata." Salima shiru ta yi saboda tafasa da zuciyarta ke yi. Yayin da Salima 'yar ta kife ta ce, "Waye ya sa ki sarauniyar masu shishshigi? Kina murna kina rawar kai an kore mu an tafi da ke. Shi ne don ɗigimi da neman gindin zama har da wani yi mana siyayyar kaya ko? To a hirɗinki wallahi ni ba a shiga gonata. Don ki ji na gaya miki. Har wata fada ce da ke a gunsa banda ta shara da za ki mana rawar kai, ko an gaya miki son ki yake? Hmm, matar cushe kenan," cewar Salima da bata tofa ba sai yanzu. Cikin wani irin mamaki da al'ajabi ta ɗago tana duban su. Me ke faruwa? A ina suka san wannan? Haka Aliyu ya gaya musu cewar ba son ta yake ba? Wannan wane irin kwance zani a kasuwa ne? Wanne irin cin kashi ne haka ya mata? Take idanuwanta suka sauya launi. Wani irin fushi da bata tsammaci tana da shi ba ya sauko mata. Kamar haɗin baki suka miƙe suna shirin barin ɗakin. Don dama haushin kaza ne huce kan dami. Tunda sun san ko giyar wake suka sha ba su isa su juye haushinsu ba kan wanda ya yi musu laifin. Sai suka juye shi kanta. Suna shirin ficewa suka jiyo shi cikin layin voice ɗinsa yana kiransu, "Ku kwashe kayan nan daga gun nan ku ɓace min da gani." Kunnen uwar shegu suka yi niyyar yi a zafafe ya ce da su, "Billahil azim duk wacce ta bar ledarta a nan tamu ce ni da ita." Tilas kowacce ta waiwayo ta ɗauki tata ta bar sashin. Cikin matsanancin ɓacin rai ta ɗago kanta suka haɗa ido. Wani baƙinsa ta gani wanda bata taɓa ganin ya yi makamancin haka a idanuwanta ba. Kafin ya janye idanuwansa ta fara janye nata. Ta yi azamar juyawa ta bar sashin. Kusan kwanan zaune ta yi babu abin da ranta bai gaya mata ba. Abin da take ta ƙoƙari da faɗi tashin binne shi ashe ya daɗe da yin tsiro har ya yi yabanya. Tabbas Aliyu ya cutar da zuciyarta. Ya cutar da zuciyar da ke cike da ƙauna gami da begensa cikin kowanne fitar numfashi na ɗan adam. Tabbas a yau ba don mutum bai da ikon cire son wani daga zuciyarsa ba, da ita kam ta ciro har zuciyar ta wurgar ta huta ma gaba ɗaya. Ranar idanuwanta ba su ga barci ba sai tunanin da ta takura wa kanta da shi, wanda ya haifar mata da ciwon kai da zazzafan zazzaɓi. Ba ita ta samu kanta ba sai washegari da la'asar, bayan ta takura wa kanta ta cire damuwar ta ajiye ta a gefe. Cikin ƙyanƙyami yake shiryawa gaba ɗaya ɗakin ya hargitse.
Sun kuma bar shi kamar yacce suka saba. Sai dai yakan ji relief idan ya tuna zai je ya dawo ya tarar da komai ya zama neat. Da hanzari ya kammala ya ɗauki jakarsa, ya fice ba tare da ya saurari breakfast da Salima ta haɗa ba. Ruwan tea ne fari sol, babu citta bare kanumfari, sai soyayyen ƙwai wanda ƙarninsa ke hana shi haɗiyarsa, shi kuma akwai ƙyanƙyami. Yayin da su kuma ba su maida tsafta da gyara wani abu mai muhimmanci ba. Sanda ya dawo ya tarar da sashin nasa yacce ya bar shi, ya yi matuƙar mamakin hakan, don bai saba ganin haka ba. Ya san ranakun girkinta zai tadda komai a kintse. Haka nan ya ji ransa ya ɓaci da ganin haka. Ya zube a nan saman kujera yana fitar da iska mai zafi daga bakinsa. Ya dubi agogon hannunsa, ƙarfe 6:40 har da 4. Mintuna ƙalilan suka rage a shiga masallaci sallar magariba. A kasalance ya duƙa yana zare sau cikin ƙafarsa, haɗi da saɓala safar. Wata bahaguwar yunwa ke rarakarsa. Yinin yau gaba ɗaya ba abin da ya ci banda Maltina mai sanyi da ruwa da yake ta ɗirka, saboda yana da yaƙinin zuwa ya tadda abinci mai kyau. Kai tsaye ya shige toilet ya ɗauro alwala ya dawo falon, yana goge ruwan jikinsa da hankicif. Gidan tsit sai hasken fitilu da ya gauraye ga duhu na magariba da ya soma kawo kai. Ya ɗan lumshe idanuwansa, kewar ƙananan yara na shigarsa. Ya tabbata da yana da su da zai dinga jin ko da hayaniyarsu ce da gilmawarsu. Ya riga ya saba da tsabar ƙwarewar matan gidan wajen iya rashin kula da miji. Ya katse tunaninsa sanda ya jiyo kiran sallah a masallacin da ke can farkon layinsu. Ya sanya silifas ya fice yana maimaita abin da liman ke cewa, kamar yadda Annabi ya hore mu idan mun ji kiran sallah. A can ya zauna ya jira sallar isha'i, sannan ya dawo gidan. Still gidan dai na nan kamar yacce ya bar shi, kowa na kulle a sashinsa. Ya ɗauki wayarsa ya kira Nasiru ya gaya masa inda zai je ya samo masa masa da miyar ganye. Cikin lokaci kaɗan sai ga Nasirun ya dawo da amsa. Ya koma ciki ya yi wanka ya sauya kayan barci. Ya zuba Masar ya ci sai da ya ƙoshi sannan ya jawo kwamfuta ɗinsa ya soma shigar da lissafinsa na yau. Hankalinsa ya kasu kashi biyu. Ko alama zaman gun ya gundure shi saboda tsaftar gun bata masa ba. Shigowar Salima ta saka shi tsaye da abin da yake. Ba laifi Salima in dai ta ɓangaren ƙalƙale jiki ne, Salima ta iya wannan kam. Yanzun ma a shirye take cikin ɗinkin lace baƙi ne mai adon ja. Ya sauke biron da ke hannunsa. Yana ɗan binta da kallo. Ta yi masa kyau sosai. Fuskarsa ta ɗan sassauta daga ɗaure tan da ya yi, ganin yacce take masa murmushi. Gefensa ta zauna cikin salon kissa take cewa, "Barkanka da warhaka ranka ya daɗe." Ya ɗan janyo ta jikinsa yana cewa, "Barka ka dai. Sai yanzu aka ga damar zuwar min sannu da zuwa." Ta san ta ɗan taɓe baki ta ce, "Girkina ne da zan taho daga dawowarka." "Ko ba girkin ki ba ne ni ba mijinki ba ne?" "To a yi haƙuri." Ya ce ya wuce. Ya maida kansa kan aikinsa tana taya shi da hira jifa-jifa yana amsa mata. Samira ce ta shigo wannan karon har da sallama. Abin arzikin nata yau yana da yawa, don ba a yi wari da wari ba. Riga da zani ta saka na atamfa kanta tsaye ta zauna dab da shi tana masa sannu da zuwa, ba tare da ta nuna ma ta san da zaman Salima ba a gun. Ya ɗan saki fuska bayan ya ja yatsun hannunta da nashi zara-zaran yatsun ya ce, "Ba na amsawa tun da ke ma sai yanzu. Ba na shishshigi ne sweet kuma ba na son mai yin shi, shi ya sa." Ya daɗe da haddace wannan kalma daga bakin Samiran, don haka ya mela baki gefe sannan ya ce, "Lallai kam. Da kun ba ni babies ai da sai na ce ku sha zamanku ni kuma in sha hira da yarana ko? Ni kam ai na riga na ba da tawa baby ɗin," cewar Salima. "A'a, ina buƙatar wani. Sabuwa nake so." Cikin shagwaɓa ta ɗan ɓata rai sannan ta ce, "Haihuwa fa ba sauƙi dear." Samira sai ta taɓe baki haɗi da cewa, "Mu kam ai ba yanzu ba tun da sauran ƙuruciyata." Aliyu ya jawo ragowar takardunsa ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Kowacce ya san inda ta sa gaba. Dama Salima da tasu ai tun shekarun baya. Shi kam idan da abin da ya rage masa yanzu shi ne tara family babba. Cikin kwanakin Fadila ta watsar da duk wata harka da ta danganci Aliyun. Ta koma rayuwarta irin ta da. Idan gari ya waye ta yi ayyukanta na gida ta fice ofis. Sai ta dawo ta shige to sai washegari. Idan ta gaji sai fa kira Farida, Ummi ko Anty Hafiza su sha hirarsu.
Ko Muhammad ya zo mata su wuni tare abinsu. Gaba ɗaya ɓangaren ya fita daga ran Aliyu saboda tsabar kacamewar da ya yi. Ko'ina ba kyawun gani a hargitse. Ranar da Salima ta fita daga girki ya ga tana shirin kulle sashin ta wuce nata sashin. To masu saurare, bari mu dakata.